Wato shi tarihin arewacin Najeriya da kewaye ba shi cika sai an ambaci gagaruman yaƙoƙin da suka sauya taswirar mulki, addini da zamantakewa. Tun daga zamanin dauloli masu ƙarfi irin su Songhai har zuwa lokacin jihadi da kuma rikice-rikicen cikin gida, ƙasar Hausa ta kasance dandalin fafatawa tsakanin jarumai da sarakuna. Waɗannan yaƙoƙi ba kawai don neman fili ba ne, a'a, sun kasance matattarar gwajin dabarun yaƙi, gina ganuwa da kafa tsarin gudanarwa da muke gani a yau. A cikin wannan bayani za mu duba manyan yaƙoƙi guda 10 da suka girgiza arewacin Najeriya kafin zuwan Turawa. Ka ga dai na farko akwai hare-haren daular Songhai tsakanin hijira ta 1515 zuwa 1516. A ƙarƙashin jagorancin Sarki Askiya Muhammad, daular Songhai ta faɗaɗa ikonta zuwa tsakiyar Sudan. Wannan yaƙi ya kafa tarihi a matsayin hari mafi girma daga wata daular waje da ya taɓa shafar ƙasar Hausa. Garuruwan Kano, Katsina da Zazzau sun koma ƙarƙashin inuwar Songhai, inda aka tilasta musu biyan haraji. Wannan ya nuna wa masarautun Hausa cewa akwai buƙatar haɗin kai da kuma ƙarfafa tsaron gida tun a wancan zamanin. Sai na biyu, hare-haren Kwararrafa a cikin ƙarni na 17 zuwa ƙarni na 18. Wato su mutanen Kwararrafa Jukunawa ne, sun shahara kuma da jarumta da kuma amfani da dawakai. Sun kasance tsoron dukkan masarautun arewa, inda suka yi wa Kano ƙawanya a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Zaki. Ba Kano ba, har ma da birnin Gazargamu na daular Borno sun ɗanɗana kuɗarsu. Wannan tsoron ne ya sanya biranen arewa suka duƙufa wajen gina manya-manyan ganuwa masu kauri don samun kariya daga dakarun Jukunawa na Kwararrafa. Sai na uku, yaƙin Gobir da Zamfara tsakanin hijira ta 1750 zuwa 1764. Wannan gumurzu ne na neman wane ne zai zama jagaba a yankin yamma. Yaƙin ya kai ƙololuwa lokacin Sarkin Gobir Babari, lokacin da ya ƙaddamar da hari kan birnin Zamfara, wato birnin Dutse, kuma ya ruguza shi. Rushewar Zamfara ta haifar da rashin tabbas da hargitsin siyasa wanda masana tarihi ke ganin shi ne ya ba da damar samun mabiya lokacin da aka fara kiran jihadi. Sai na huɗu, jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo tsakanin 1804 zuwa 1808. Wato wannan shine juyin juya hali mafi tasiri a yankin. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya jagoranci dakaransa mafi akasari Fulani da kuma waɗansu Hausawa don yaƙar sarakunan Hausa bisa hujjar gyara addini. Bayan fafatawa mai zafi, yaƙin Alƙalawa, babban birnin Gobir, ya zama sanadiyyar rugujewar sarautun gargajiya da kuma kafuwar daular Sokoto. Sai na biyar, yaƙin Borno da Sokoto tsakanin 1808 zuwa 1809. Bayan nasarar jihadi a yamma, dakarun Sokoto sun nufi gabas don kafa tsarin jihadi a Borno. Sun kusa kakkaɓe tsohuwar daular, amma sai fitaccen malami da masanin dabarun yaƙi Shehu Alkanemi ya fito ya tunkare su ta hanyar rubutu da takobi. Wannan yaƙi ya raba arewa gida biyu, daular Sokoto a yamma da daular Borno a gabas. Sai na shida, yaƙin Kwatarkwashi da Maraɗi tsakanin shekarun 1800 zuwa shekarun 1890. Wato ba dukkan sarakunan Hausa ba ne suka miƙa wuya. Sarakunan Katsina da aka kora sun tsere zuwa Maraɗi, inda suka kafa sansanin adawa. Shekaru kusan 100 ana yin tawaye da hare-hare tsakanin Maraɗi da masarautun Katsina da Sokoto. Wannan yaƙi na dangi ne da ya ja jini sosai, kuma ya hana yankin samun cikakkiyar kwanciyar hankali na dogon lokaci. Sai na bakwai, tawayen Ningi a cikin shekarun 1840 zuwa shekarun 1890. Wato wata runduna ta daban da ba ta biyayya ga Sokoto ta tashi a duwatsun Ningi. Waɗannan mayaƙa sun zama barazana ga Bauchi, Kano da Zazzau. Sun kasance dakarun da ke da dabarun yaƙi a cikin duwatsu, har ma sun taɓa kai hari har ƙofar garin Kano. Ba a taɓa samun nasarar murƙushe su gaba ɗaya ba har sai da Turawa suka iso. Sai na takwas, rugujewar daular Kwararrafa.
A tsakiyar ƙarni na 19. Bayan ƙarni da dama tana jan zama, daular Jukun ta Kwararrafa ta fara raunana sakamakon rigingimun cikin gida. Dakarun jihadi daga Adamawa da Bauchi suka yi amfani da wannan dama suka kakkaɓe ragowar ƙarfin daular. Wannan ya sauya taswirar mutanen Middle Belt kuma ya buɗe ƙofa ga yaɗuwar addinin Musulunci a yankin. Sai na tara, yaƙin Borgu da Dahomey a cikin shekarun 1880. A gefen yammacin arewa, Kwara da iyakar Benin, dakarun Borgu, Nikki da Bussa sun fuskanci rundunar Dahomey, waɗanda suka shahara da dakarun mata na Amazon. Jaruman Borgu sun yi suna wajen iya harbin kibiya mai guba da ƙwarewar hawan doki, inda suka yi nasarar fatattakar dakarun Dahomey daga mamaye ƙasar Hausa. Sai na 10, yaƙin basasa na Kano tsakanin shekarun 1893 zuwa 1895. Wato wannan yaƙi na dangi da dangi ya faru ne sakamakon sa'insa wanda zai gaji Sarki Muhammadu Bello. An fafata tsakanin Sarki Tukur, wanda Sokoto ke marawa baya, da kuma Yusufu, wanda Galadiman Kano Abbas ya gaje shi. Yaƙin Gaya shine ya zama sanadiyyar nasarar ɓangaren Yusufu, wanda hakan ya nuna nakasu a ikon Sokoto na naɗa sarakuna a Kano. Wato waɗannan yaƙoƙi guda 10 da muka duba ba kawai labarai ne na zubar da jini ko fafatawa ba, su ne silar da ta gina harsashin zamantakewar arewacin Najeriya ta yau. Kowace runduna da ta fito da kowane sarki da ya yi takara sun bar gado na dabarun mulki, gine-ginen kariya da kuma tsarin addini da al'adu da suka ratsa zukatan al'umma. Daga rugujewar tsoffin dauloli zuwa kafuwar sababbi, tarihin Arewa ya koyar da mu cewa haɗin kai shine ƙarfi. Rashin haɗin kan masarautun Hausa ya bawa baƙi damar mamaye su, yayin da haɗin kai ya ba su damar kafa daular Sokoto mai faɗi. Sannan kuma akwai gado na hikima. Ganuwoyin da aka gina don kariya daga Kwararrafa da dabarun yaƙi na dawakai har yanzu suna nan a matsayin shaida ta basirar magabata. Sannan kuma akwai canji baya yaƙoƙin nan sannan kuma yaƙoƙin nan sun nuna yadda taswirar iko ke sauyawa daga ikon gargajiya zuwa na addini, har zuwa lokacin da mulkin mallaka ya zo ya sake sauya komai. A ƙarshe, fahimtar waɗannan yaƙoƙi da nufin fahimtar asalinmu su ne suka mayar da arewacin Najeriya matattarar jarumta, ilimi da kuma juriya. Yayin da muke duba baya, ba wai muna tuna raunukan da aka yi mana ba ne, muna karantar darasin da za su taimaka mana wajen gina gobe mai ɗorewa da zaman lafiya.